Labaran duniya daga Dala 360. Farko ga muhimman kanunsu. Bankin Duniya ya ce mutane za su ƙara shiga wahala a wasu yankunan arewacin Najeriya. Wani soja ya kashe direban motar kayan dakon agaji saboda ƙin bashi na goro a jihar Borno. Daga ƙetare, ƙasar Rasha ta sake buɗe ofishin jakadanci a Burkina Faso bayan shekaru 32 da kullewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraro. A yau muna Juma'a 16 ga watan Jumada Thani shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Disamba shekarar 2023. Kanin labaran kuka saurara, ga cikakkunsu tare da ni Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi. Bankin Duniya ya yi hasashen za a ci gaba da samun taɓarɓarewar matsalar tsaro da rikicin 'yan bindiga da matsin rayuwa a ƙananan hukumomin jihohin Borno da Kaduna da Katsina da Sokoto da Yobe da Zamfara da kuma Adamawa har zuwa watan Mayun shekarar 2024. Hasashen bankin na zuwa ne daidai lokacin da ya bayyana cewa rashin nagartattun tsare-tsaren tattalin arziki sun haifar da raguwar samun amfanin gona a Najeriya. Wannan dai zai shafi batun samar da hatsi a ƙasar. Bankin Duniyan ya bayyana haka ne a rahoton baya-bayan nan da ya fitar game da samun wadataccen abinci. Ƙiyasin hatsin da ake sa ran nomawa a Afirka ta Yamma da ta Tsakiya a bana ya kai sama da tan miliyan 76, an samu ragin kashi 2 cikin ɗari a kakar da ta gabata. Sai dai an samu ƙarin kashi 3 cikin ɗari na matsakaicin adadin a cikin shekara 5 da ta gabata. Ana sa ran koma bayan zai fi tasiri ne a ƙasashen Chadi da Mali da Nijar da kuma Najeriya. A wani rahoto na baya-bayan nan, Bankin Duniyar ya ce a tsakanin watan Agusta da Nuwamba, ƙasashe da dama marasa ƙarfin tattalin arziki sun yi ta fama da hauhawar farashi. Daga jihar Borno, a jiya Alhamis ne sakataren ƙungiyar ma'aikatan sufuri ta NURTW Ahmad Musa ya sanar da cewa direban da sojan ya kashe yana ɗauke da kayan agaji ne zuwa N'Djamena na Jamhuriyar Chadi. Musa ya tabbatar cewa direban ya samu izini daga hedikwatar sojoji da kwamandan rundunar Operation Haɗin Kai na Arewa maso Gabas, amma duk da haka sojan da ke wani shingen binciken ababen hawa ya nemi ya bashi kuɗi, amma ya bayyana masa cewa kayan agaji ne a cikin motar, kuma kwamandan rundunar ya sahale musu ya ba da takardar izinin. Duk da haka sojan ya yi watsi da wannan takardar, ya lakaɗa wa direban duka tare da yaransa da ƙotar bindiga har sai da direban ya suma. Daga baya ce gagarin kunan. Kar ku manta kuna sauraron labaran ne kai tsaye daga ɗakin yaɗa shirye-shirye na Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, ƙasar Rasha ta sake buɗe ofishin jakadancinta a birnin Ouagadougou na Burkina Faso shekaru 32 bayan kullewa a shekara ta 1992. Matakin da ke nuna dawowar ƙaƙƙarfar alaƙa tsakanin ƙasar ta tsohuwar tarayyar Soviet da kuma ƙasar ta Sahel. Wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Burkina Faso ta fitar ne ke tabbatar da wannan mataki a jiya Alhamis. Ga rahoton huɗubar Juma'a tare da wakilinmu Umar Ishaq Umar Sharaɗa.
Limamin masallacin Juma'a na Sharaɗa, Sheikh Malam Albaharu, ya yi huɗubarsa akan haƙƙin maƙota. Ga yadda huɗubar tasa ta kasance.
Mun yi huɗuba yau akan haƙƙin maƙoci da maƙoci. Wato akwai wata rana wani mutum ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ina da wata maƙwabciya, amma kullum tana cutar da 'yar uwarta maƙociya, ita ma mace ce.
Sai ya ma'aikin Allah, menene laifin wannan da take cutarwa? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hiya finnari, wannan da take cutar da wannan maƙociyarta, to wannan ta tabbata a wuta. Allah subhanahu wa ta'ala lalle ta sani zai mata azaba idan dai bata je ta nemi tuban wannan da take cutarwar ta riga ta yafe mata ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku kiyaye da haƙƙin maƙoci. Maƙoci ina da haƙƙi a kanka, wato gida 40, gabas da yamma, kudu da arewa, ko ina a ƙirga gida 40. To wannan maƙocinka ne, namiji ne ko mace, musulmi ne ko ba musulmi ba ne, in dai gida ya kai 40, to lalle kana da haƙƙi a kansa, shi ma ina da haƙƙi a kanka. Saboda haka muna kira ga jama'a su ringa kiyayewa da dokokin Allah subhanahu wata'ala da kuma bin umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan annabi yana cewa kar ka cutar da maƙocinka, kada ka yi ƙofar gida daura da ƙofar gidan maƙocinka inda za ka rinka gane sirrin maƙocinka. Sannan kar ka buɗe windo, shine wato taga, inda za ka ringa yin leƙe kana tsinkayar mai gidan maƙocinka yake ciki. Sannan kuma kar ka sa wani injin niƙa ko injin janareto wanda zai ringa yin ƙara ina hana maƙocinka yin bacci, kana cutar da shi ta wajen wannan, haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ina gaya mana. Sannan kai sai ce kai kar kai wani gini ma mai tsayi wanda zaka kare maƙocinka iska, ya zamanto baya samun iska a nasa gidan. To kar kai haka, shi ma wannan haramun ne ga maƙoci ya yi wa maƙocinsa wato wannan al'amari. Saboda haka yan uwa mu gane mu kiyaye da haƙƙin maƙotaka, wanda wato Annabi sallallahu alaihi wasallama bai gushe ba yana faɗar haƙƙin maƙoci akan maƙoci, wanda har sai da sahaban Annabi suke zaton cewar ko ma akwai gado ne tsakanin maƙoci da maƙoci. Saboda haka yan uwa ku kiyaye da waɗannan abubuwa domin mu gudu tare mu tsira tare. Da ɗan wannan nake cewa wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
An saurari huɗubar limamin masallacin Juma'a na Sharaɗa inda ya yi huɗubarsa akan haƙƙin maƙota. Allah ka ba mu ikon yin amfani da abin da malam ya faɗa. Ƙarshen rahoton kenan. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton.
An gaida Umar Ishaq Umar Sharaɗa da rahoton huɗubar Juma'a. Duka-duka iyakan labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa Bankin Duniya ya ce mutane za su ƙara shiga wahala a wasu yankunan arewacin Najeriya. Wani soja ya kashe direban mota ɗauke da kayan agaji saboda ƙin bashi na goro a jihar Borno. Daga ƙetare kun ji cewa ƙasar Rasha ta sake buɗe ofishin jakadanci a Burkina Faso bayan shekaru 32 da ya yi a kulle. Karin maganar mu a yau cewa yake cif da cif mai ido ɗaya ya leƙa shantu. Cif da cif mai ido ɗaya ya leƙa shantu, karin maganar mu a yau Juma'a kenan. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wacce ta tattara labaran Aisha Abdulmumin, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa da ya sada ni da ku. Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.